Babban taron tabbatar da adalci ga ƙananan yara na duniya karo na biyar ya zo ne a daidai lokacin da ƙananan yara ke fuskantar take haƙƙoƙi a wasu yankuna na duniya, musamman ma wuraren da ke fama da yaƙe-yaƙe. Taron, wanda Ƙungiyar Tarayyar Turai da Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma manyan laifuka da haɗin gwiwar UNICEF, gwamnatin jihar Borno, gwamnatin jihar Yobe da kuma sauran abokan hulɗa suka shirya. Hajja Bawa Kyari ita ce daraktar walwalar ƙananan yara a ma'aikatar mata da ci gaban al'umma ta jihar Borno.
Taimakon da aka yi da tara mutane da suka yi na waje daban-daban ɗin, ana fitar da ilimi ne da mutane daban-daban a haɗa kai a ga cewa ta ya za a taimaka a cire yara a cikin wannan matsalolin da suke ciki.
Gudanar da taron a yankin Arewa maso Gabas yana da matuƙar muhimmanci, a cewar Abba Ali Yarima na ofishin Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma manyan laifuka.
Shi wannan taro a Fifth World Congress for Justice with Children, kowace shekara 5 mutane daga duniya baki sukan haɗu su dubi abubuwan da ya shafi tsaro da kuma law, wato justice kenan, da ya shafi ɓangaren yara. So akan haɗu kowane shekara 5 ne a yi wannan taro, amma wannan shekara mu mun kawo wannan taro gida, mun yi shi a nan garin birnin Maiduguri tare da jagorancin gwamnatin jihar Borno, jagorancin gwamnatin Yobe da kuma jagorancin gwamnatin Adamawa. Tare da a cikin wayannan taro zaka ga akwai matasa da yawa, akwai yara, akwai kuma kungiyoyi na mata da kuma na masu zaman kansu, har da ma wasu kungiyoyi da suke Majalisar Ɗinkin Duniya, duka sun zo saboda su nuna wa'adinsu da kuma cikakken goyon bayansu wa hakkin yara, musamman ma waɗanda ibtila'in fargaba ko kuma tashin hankali na mutane masu bindiga ya shafa a Arewa maso gabashin Najeriya.
Ko menene muradun manyan na gobe? Wannan ita ce tambayar da na yi wasu ƙananan yara da suka halarci taron.
Wannan taro ta yi inganci sosai. Ƙalubalen da yara ke fuskanta yawanci shine ta'addanci, insurgency kenan. Yara ba su zuwa makaranta.
Shekaru 15 na baya, yara gaskiya sun shiga cikin wani matsala babba. Mun san insurgency ya dawo, an zo ana kashe iyayenmu, ana ɗaukan yara daga makaranta, ba sa tafiya.
Barista Fatsima Salihu lauya ce mai fafutukar kare haƙƙoƙin ƙananan yara.
Dokan ya ce ma compulsory ne wannan zuwa primary 1 to 3. A wannan dokan ya mai da shi compulsory, wannan education na yara kenan. Kuma lafiyar su ma, kaga wannan dokan ya tabbatar da lalle iyaye ko ma guardian da suke tare da su ya kamata su tabbatar sun samu musu wannan kulawa na fannin wannan lafiya kenan.
Abin jira dai a gani shine yadda za a samu sauyi mai ma'ana a wannan fannin. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.